Gaskiya da Gaskiya daga tashar Pass TV Hausa, inda shirin ya leƙa kasuwar Sabon Gari a birnin Kano, ya gamu da shugaban wannan kasuwa Abdul Bashir Hussein, inda ya tattauna da 'yan jaridu dangane da halin da kasuwanci ke ciki da ma tsawwala kaya. Abdul Bashir Hussein ya yi nasiha ga 'yan kasuwa. Ga dai kaɗan daga cikin abubuwan da suka gudana a cikin wannan shiri, wanda ni Haruna Akaraɗa na shirya na gabatar.
Sai da Rasulu babban masoyi na ga wanda bai samu ba, dan shi ka da mu Allah shi ne ke da magani.
Ne 'yan jihar Kano ne, ba mu da jihar da tafi jihar Kano. Kuma in muka samu haɗin kai da taimako wajen harkar kasuwanci mu, Allah zai sa mana albarka a kasuwancin nan. Idan ka kuntata albarkan nan, ba za ka same ta ba, ba za ka yi albarka ba, iyalinka ma sai ta shafe su, ba su yi albarka ba. So akwai abubuwan da ake gani, ka ga wani abubuwan ina ta abu, sai ga mutum a rayuwarsa tsiya i kulla mutane sharri, to wallahi ina nan yana gani sai ya girma abin da yi ko bayan baya raye ne. So ina kira da 'yan kasuwan mu ji tsoron Allah. Ka samu kayanka da sauƙi, ka siyar da sauƙi. Bai kamata baka samu ƙari ba ka zo ka ƙara mutane. Kuma duk wanda suke siyan kayan nan masu ƙaramin ƙarfi ne. Mai babban ƙarfi zai iya siya i shiru da bakinsa. Kuma shi wanda kake zaluntarwa ko bai furta bakinsa ya ce Allah ya isa ba, Allah zai isa masa. So muna kira da 'yan kasuwanmu su ji tsoron Allah, su sassauta. Allah ya ba mu zaman lafiya a wannan gari namu, Allah ya taimake mu, Allah ya tabbatar mana da alhairi, Allah kuma ya kare wannan gwamnatin ta mai girma gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf. Allah ya riko da hannunsa ya bashi ikon sauke nauyin da yake kansa na jihar Kano da 'yan jihar.
Shirin Gaskiya da Gaskiya ya tattauna da Ambasada Ibrahim Bala Aboki, inda ya nasiha da gwamnatin tarayya da ɗauki matakin gyare-gyare kada a ci gaba da samun zanga-zanga a nan gaba.
Ɗan Najeriya ya damu kuma ya sani sarai daga lokacin da ya hau zuwa yau an samu tsadar rayuwa matsananciya. To bai kamata ma ya bari ma sai ɗan Najeriya ya fito ya nuna fushinsa ko ya nuna damuwarsa ba. Ya kamata ya gane damuwar 'yan adam, mutanen da yake mulka, kuma ya solving matsalolinsu. Kiran da zan musu da gaggawa kafin ta ɓaci, saboda yanzu abin yana ta ɓaci, ba san me zai faru gobe ba, ba san me zai faru jibi ba. To ya kamata abin da ya faru kaɗai yau ya zamanto darasi ga gwamnati, kuma gwamnati ta gaggauta yin abin da ya kamata. Duk abin da ake tunanin gwamnati za ta iya, abin da mai sauƙi ne za ta iya.
Muka yi waiwaye tattauna a wata Pass TV da Bash and Bash ya yi sharhi dangane da matsalar tsadar kayayyaki a Najeriya.
Za ka sai kusan shinkafa ɗaya buhu 1.5.
Amma yanzu kuɗin kwano biya kusatar da kuɗin buhu.
A kuɗin kwano biyu ko kwanan nan ni ma da kake hira da ni ba a fi sati ɗaya ba na sai kwano huɗu. Wannan shinkafa ta gida da ake yi a Gera a kan titin Hadeja Road.
Hadeja Road.
Da na je na saye ta a kantin da nake sayan kayan abinci, sai da na ba yaron 12,400 ya bani kwano huɗu.
Mutane ga musamman kafin kwanukan shinkafa da aka buɗe a Najeriya, wasu suna ta ganin cewa ba su da wani amfanin buɗewa domin gaba ɗaya Ba sa amfana 'yan ƙasa.
Babu. Babu wani amfani. Su yanzu abin da suke kira wai kada a buɗe bodoji a shigo da shinkafa don ta jama'a. Dama kasin da suke yi ta wadaci jama'a.
Magana
da tana da sauƙi. Ni ba na goyon bayan a ce ba za a buɗe bodojin
Kwanakin bayan yi ƙoƙarin buɗe boda ɗin da a yi an ƙoƙarin sauwaƙe a kaya 40 wanda aka cire musu takunkumi. Amma sakamakon wannan hayaniyar da aka ce kamfanuka suka yi ta yi.
Najeriya za a daɗe ana waƙa ba a ga ƙarshen ta ba. Shine alfarma da waɗansu mutane suke da ita.
Muka kawo ƙarshen wannan shiri na musamman na Gaskiya da Gaskiya, a madadin ni Haruna Akaraɗa, sai in ce a huta lafiya.